To ina ganin saboda lokaci sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ta shafi wannan duk da
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam mai tambaya yana cewa yana neman karin bayani akan tawakkuli da kuma yadda ake yin sauri.
Game da tawaddu da kuma yadda ake yin su. Wannan ban fahimci mai tawaddu da ba. A na manta, sai dai yayi bayani a fili, ban fahimci wannan tambayar ba.
Tambaya sai tambaya ta gaba, malam mai tambaya yana cewa shi ne yana da cutar ulcer.
Jama'a saurara da Allah, a saurara, tambayoyin kaɗan ne idan aka ansa shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam mai tambaya yana cewa shi ne yake da cutar ulcer. Baya iya yin azumi, malam zai ciyar ne ko kuma zai cewa bata wajaba a kan shi haka?
Dukkan wata rashin lafiya irin wadda ka iya hana azumi, ulcer ce ko ma wace irin cuta ce, iri biyu ne. Imma ya zanto ya zama mardun muzmin, cuta wadda take ta dindindin ba a sa ran warkewarta, wala Allah saboda ba riga an gano maganinta ba, ko kuma an yi an yi amma ya ci. To irin wannan ana kiransa da suna almardul muzmin, cuta ta dindindin. Wanda yake da cuta ta dindindin ba zai rinka yin azumi ba, abin da yake kansa shine ciyarwa, saboda ba zai iya ba ko ya tashi. Amma mutumin da yake cutar da yake ɗauke da ita ta iya warkewa, dan an sha warkewa a irinta, to shi yanzu yake fama da ita, yana fama da zazzaɓi, yana fama da ciwon kai, to wannan sai dai ya sha azumi gwargwadon kwanakin da bai da lafiya. Idan Allah ya warkar da shi ya rama adadin wannan kwanakin, amma babu ciyarwa a kansa.
Na malam mai tambaya na gaba yana cewa shi ne ya cire zakka a rashin sanin sai ya ɗauki zakka ne ba iyalansa, sai ya ji malamai suna fatawa kan cewa bai halatta ba ba iyalai zakka. Malam shi ya zai yi wannan abin da yake
Wanda ya cire zakka sai ya bai ma iyalansa bisa ga rashin sani, idan abin zamanin da ya bayar ya wuce da tsawo, to ta riga ta wuce, daga yanzu sai ya ci gaba da kyautatawa. Lokacin da zai ba da kyauta ya ba waɗanda Allah ya ce a ba su, wanda iyalansa wanda ke ciyar da su ba sa ciki. Amma idan abin a kusa ne, yana da dama ya karɓa ya bayar da ita ga miskinai.
Malam kuma mai tambaya na gaba yana cewa ko a zakka ana raba ta, ana bara kwamishin ta raba, kuma tunda ma ba mu da zakka a kwamitin zakka nan kasan, za mu iya takawa mu ta gidan alhazai mu ce a ba mu hakkin malam?
An yi irin wannan tambayar nan a Imam Malik ko Islamic Center. Abinda muke cewa shine ya halatta mutum ya tambayi hakkinsa na zakka a wurin wanda suke masu bayarwa, sai dai abin da mutum zai yi ya kauce a kansa wulakanci yana da kyau. Dan kai dan adam kana da kima, musamman kai mummuni. Tun daga hadisin da Abdullahi dan Abbas ne ko Abdullahi dan Umar ya zo ya dafa Ka'aba, ya ce duk da girman ki da fallanki, mutuncin mummuni ya fi ki. To kai da irin wannan kima kake da wannan daraja da falala Allah ya yi ka mummuni, ai bai kamata ba ka je ka wulakantar da kanka kan wata zakar za baka wadda ba za ta a cire maka talauci ba sauransu. Amma idan mutum ya je din babu laifi. Abin da sa muke jin tsoron zuwan saboda kaskanci da zai gamu da shi ko wulakanci da zai gamu da shi. To bai kamata mummuni kuma yu'arridu nafsahu zuwa ga irin wannan abun ba, ya bijirar da kansa zuwa ga wannan wulakanci.
Sai kuma tambaya ta gaba, malam mai tambaya na cewa shin gaskiya ne sadaki baya cika sai da sadaki baya cika sai ya kai rubu dina?
A wannan magana ce daga cikin maganganun malamai cewa dole sadaki ya kai rubu'i dinari, abin da bai kai ba rubu'i dinari baya zama sadaki. Wannan shine abin da mazhabar Malikiya suke kai. Mazhaban Abu Hanifa kuma suka ce asharatu dirahim, dirhami 10. Imam Ahmad da Imam Shafi'i suka ce sadaki komin kankanta sa ya wadatar. To wannan ku shi yafi dacewa da hadisin da ke cikin Sahih Muslim, har ma da wani hadisin da ke cikin Bukhari. Sadaki ba a iya masa iyaka ta fuskar yawan sa ko kadan dinsa, ba wajibi ba ne sai ya kai rubu'i dinar.
Tambaya ta gaba, malam mai tambaya na cewa shin ya halatta na mutum ya cire zakkan hatsi kafin a gyara ta, kafin a yi suka kenan?
Ya halatta. Akwai abin da ake kira alkhars. Kila abin da zaka ce idan hatsi na cikin zangarniyarsa ba zan iya gane cewa ya kai wasu biyar kuma menene gurgurda abin da zan fitar ba. To shari'a ta yarda da alkhars, wato shine kirdado. Akwai kwararru ta fuskar noma wanda in an kawo hatsi da mai kaza suka kalle shi za su iya gane cewa wannan in an cashe zai kai kwano kaza ko zai kai buhu kaza.
Akwai wanda in sun kalli dabino daga sama, suka kalli 'ya'yan dabino na gona, suka zagaye suka gani, za su ce wannan in an sauko da dabinon nan zai kai mudu kaza ko zai kai kwano kaza ko buhu kaza. To wannan ana iya amfani da irin wannan kwararru din da suka saba da harkar noma da kuma gane cewa ga yadda al'amura ke gudana. In an yi amfani da su za a iya fitar da zakar abu, ba lallai sai an sussuke ba. In kuma aka sussuke kuma shi ma duk ya halatta, ba laifi aka yi ba.
Mai tambaya na gaba, malam, kuma ana cewa shi ne yake da cutan basir. Kullum in yana sallah sai dinga jin wasu wasu, kuma bayan ya gama sallah sai ga ragowar najasa cikin jikin shi, kuma shi alhali ya tabbatar da cewa ya wanke wannan najasa kafin ya fara sallah.
To wannan ya rinka yin isti'aza lokacin da zai shiga ban daki ko lokacin da duk zai je kama ruwa, ya rinka yin isti'aza. Shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane al'amari tana da tasiri game da kai kanka, kiwon lafiyarka da kuma ingantuwar ibadarka. Akwai lokacin don shedanu ko aljanu suna fakewa ne a inda ake najasa. Babu mamaki su fallaza mutum najasa in baya isti'aza. Saboda haka ya kamata ya yawaita isti'aza lokacin da zai shiga ban daki. Abin da zai ce: "Bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Wannan zai kare ka daga dukkan wani shedan. Amma sallar da yayi da najasa a jikinsa, matuƙar yana da alwala ya sallarsa, najasan tufafi daban da rashin alwala. Idan mutum yayi sallah sai ya duba jikin tufafin sai ya ga najasa, ko kan tabarmar da ya sallah da ita akwai najasa, daga baya ya tuna, to ba dole ba ne mayar da sallah din. Mustahabbi ne in akwai sauran lokaci ka sake mayar da sallah. In babu sauran lokaci, sallar ka ta riga ta inganta. Amma wanda ko alwala ce baya da ita yayi sallah a haka bisa mantuwa, to lokacin da duk ya tuna sai ya rama wannan sallar, saboda wannan ba sallah ba alwala ne tattare da shi. Wallahu a'lam. Ta shi kenan. To daga kai shi kenan.
Na rubuta wata tambaya a turanci.
Me kace?
Ya rubuta da Hausawa.
To me kace?
Tambaya na game da Sayyidina Yusuf. A cikin wata tafsirin na gani an ce ‘yan uwansa ne suka sayar da shi.
Haka waɗansu tafsirin suka ce, haka waɗansu malaman suka ce.
Ingantacciya.
Ba su suka sayar da shi ba, domin siyakin aya na nuna wannan matafiya ne. Waja'ar sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha gulam wa asarruhu bida'a wallahu alim wa sharahu bi samanin. Bayan wansa ba ne, su wannan wanda suka tsince shi su ne suka sayar da shi. Wallahu a'lam. Sai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum.